Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. A hankali ya ce, "Sannu, ki yi haƙuri na tayar miki da hankali ke da baby na." A hankali murya na rarrabuwa ta ce, "Yaya, me ke tsakaninka da anti? Ka mata laifi ne? Ni zan je na ba ta haƙuri." Ya ƙara yin murmushi ya ce, "Ba komai, kawai akwai abin da ke damuna ne, just pray for me. Allah ya kawo min mafita." Ta buɗe ido ta kalle shi ta maida su ta rufe. Ta riga ta gama gano ba ƙaramin so yake wa Fasilat ba. Har yana mata kuka kamar ba namiji ba. Kan me zai tsaya yana ɓata ranshi bayan gata kuma tana ƙoƙarin faranta mishi? Tana tunani bacci ya ɗauke ta. Yana ta kallon fuskarta ya gane ta yi bacci. Ya lumshe ido, muryar Fasilat mai rikitarwa. "Na tsane ka, ba na son ka, ka sawwaƙe min," na masa yawo. A hankali ya kwantar da ita. Ya ɗauki cikin maganinta ya sha ya koma ya kwanta, ya ɗora hannu a kanta. Yana ci gaba da tunani idan ya saki Fasilat ai bai mata adalci ba. Sannan shi har yanzu yana son ta duk yadda take faɗa masa zafafa. Ko da za ta faɗi wanda ya fi su zai ci gaba da zama da ita. Yana jin wata rana za su yi zaman lafiya irin zaman da wasu ma'aurata suke yi. Zaman jin daɗi da kwanciyar hankali da mutunta juna. Ita ma Fasilat yana fita ta duke jikin filo ta saki sabon kuka. Ji take yi kamar ta shaƙo shi ya sake ta ta bar gidan tun kafin su ƙarasa ta. Saboda zama a gidan zai iya nakasa mata zuciya. Ta sha kuka, ta tashi ta yi wanka, ta dawo ta koma ta yi kwanciyarta tana tunanin Alhaji Nuranta. Duk wani banzan ciwo da Fahad zai yi duk a ganinta ƙarya ne. Ga Alhajinta da sai da ya kwanta asibiti saboda rashinta. Idan da shi ne ba zai iya jure ganinta a raman nan ba. Ko ita ta san ta mugun ramewa. Abubuwa da yawa sun faru a cikin 3 days ɗin nan. Daga ciki har da nema wa Aliyu auren 'yar uwarshi Sakina, ɗiyar yayar maman shi, kuma nan da 3 days za a ɗaura aure. Kyauta ba tare da sisinsa ba. Time ɗin da mama ta dawo ta faɗa mai tana murna amma he is not happy at all. Kullum Samira sai ta kira shi tana kuka tana roƙon shi kar ya sake ta. Yanzu ya za ta ji in ta ji an ɗaura mai aure? Shi yana son mai da matar shi ya kasa ba ta takarda. Yana son ta iyayenta su bar masa ita. Ga mama ta ɗaɗɗako aure. Mama ce ta nema masa hayar gida ba nisa da su saboda ta ringa sanin lafiyarsu. Su duka biyun. Gabaki ɗaya Aliyu bai da sukuni duk ya rame saboda tunani. Ɓangaren amarya Sakina ko gyaranta kawai ake ƙara yi ko dama kun san Sakkwatawa ba dai gyara ba. Ita ma ba ƙaramin daɗi take ji ba za ta yi aure a birni tun daga Sokoto har Kano kuma fine man irin Aliyu. Kai gaskiya ta yi farin ciki. Ɓangaren Mansura ma iyayen Alhaji Ja'afar sun kawo kuɗin neman aurenta zunzurutun kuɗi har miliyan 2. Baiko kawai ba wai sadaki ba aka sa bikinsu nan da 2 months masu zuwa. Bayan sun dawo daga Saudiya Umara ita da su mama. Mansura ba ta jin daɗi amma ta daina nunawa yanzu ta yi wata 1 da yin bleaching ɗinta amma har yanzu ba ta fara baƙi ba, jira take yi ta je Saudiya ta ƙara dagewa roƙon Allah gafara. Ta koma baƙaƙirin kofin yadda take ma hankalinta zai kwanta. Baba da mama ko ba a magana don murna har ta 'yan uwanta murna suke. 'Yar uwarsu ta yi goshi su ma za su samu. Alhaji Ja'afar ko har ya faɗa wa matan shi zai ƙaro aure ta ukun. Duk hankalinta ya tashi za a daina ɗokinta. Gidan Alhaji Nura, cikin Hajiya Abida har ya kai one month kuma shine right time ɗin da Alhaji zai san tana da ciki. Tun da safe yana shirin fita ta shigo ɗakin shi duk da ba kwananta ba ne. Yana dressing ya je ya kalle ta duk ta yi haske ta yi sukuku. Ya ci gaba da shiryawa ya ce, "Hajiya lafiya?" Ta zauna kan seat ta kwantar da kai jikin seat ɗin ta ce, "Ba ni da lafiya." Ya ji yana kallon ta ya ce, "Tuntuni nake ganin ba ki da lafiya, kin ƙi yarda a kira likita. Kina cewa lafiyar ki lau." Ta yi murmushi tana lumshe ido ta ce, "I, da lafiya ta lau, amma daga jiya na fara rashin lafiya." Ya ce, "Me ya same ki?" Yana duba mirror yana saka hula. Ta ce, "Ina jin ina da shigar ciki." Da matuƙar farin ciki ya juyo, ya dawo kusa da ita ya zauna yana jefa mata wani kallo. Ya ce, "Da gaske?" Ta jinjina kai tana murmushi. Ya saki murmushin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, boy ya kusa yin ƙani."
Ta jinjina kai tana ƙara murmushi. Yana ta farin ciki ya ce, kin san ko yaran nan suna son baby? Ni kaina na yi missing ɗin jariri. Ta yi dariya, ya rungume ta yana murna ya ce, thank you my bride. Me kike son kyauta a wurina na wannan albishir ɗin mai daɗi da kika min? Na ji daɗi matuƙa. Ta yi shiru ta girgiza kai ta ce, nothing tun da dai ta samu. Bai gane ba. Ya mata kiss ya ce, dole na baki kyauta, ki kula min da kanki sosai. And zan turo nurse ta duba ki. Gabanta ya faɗi ta turo baki ta ce, ni dai kar ka turo ta tunda lafiya ta lau. Yanzun ta ce za ta min allura, ba na so please, lafiya ta lau. Ya ƙure ta da kallo sannan ya saki murmushi ya ce, duk yanda kike so. Bari in tafi zan yi baƙi, sai na dawo. Ya tashi zai fita ta biyo shi sai ga Hajiya Rukayya ta turo ƙofa. Tana kallon fuskar shi ta gane yana cikin farin ciki ta ce, har za ka fita? Allah ya kiyaye. Ya ce, amin, kun kusa yin jego ku shirya. Ta ce, ban gane ba, tana kallon su. Ya nuna bayan shi ya ce, momin su is pregnant. Hajiya Rukayya ta saki murmushi ta ce, lalle kam muna da jego, Allah ya raba lafiya. Hajiya Abida ta yi murmushi ta ce amin. Ya fita ya bar su cikin ɗakin. Hajiya Rukayya ta kalle ta, ita tun kwanaki ta ɗan fahimci Abidar na da damuwa. Ashe cikin ne to, amma bata san me ke tsakaninta da mijinta ba bare ta san adadin kwanansu. Hajiya Rukayya ta ce, maman biyu, don Allah this time ki haifo mana biyu mu sabunta. Abida ta yi dariya ta ce, ku mana addu'a Allah ya kawo su. Tana dariya ta fita. Hajiya Rukayya ta fara gyara ɗakin. Hajiya Abida direct ɗakin da ta wuce tana murna ta shige. Ta shige ƙurya ta kira lambar Jamil a wayarta, ringing biyu ya ɗauka. Ya ce, my sugar. Ta saki murmushi mai sauti da numfashi ta ce, Alhaji ya yarda da cikina nashi ne. Yana ta murna. Jamil ya ce, wow, na ji daɗi. Hankalina ya kwanta ko, yanzu ki san yadda za ki yi mu haɗu. Ta yi dariya ta ce, kar ka damu mai Jamil, zan samu time na fito mu huta. Ni ma na yi kewarka. Ya ce, shi yasa nake son ki sosai Abida, har cikin raina son ki duk ya mamaye ni. Ta yi dariya ta ce, bye, bacci zan yi. Ya ce, yanzu? Ta ce, Allah bacci nake ji kuma mai nauyi. Na daɗe ban ji sakayau irin yau ba. Kamar na sauke wani nauyi nake ji. Ya yi dariya ya ce, hmm, hmm. Allah duk kika yanda na kama ki sai na fanshe duk kwanakin da na nema ban samu ba. A yi bacci, a yi bacci lafiya, a shafa min baby na. Ta yi dariya ta kashe wayar tana farin ciki ta shafi cikinta idanunta lumshe. Ta ce, yaro ɗan gatan daddies. Ta sauke ajiyar zuciya ta kwanta kan bed tana ta murmushi tana hango haɗuwarsu da Jamil. Bacci mai daɗi ya kwashe ta. 12 p.m. Fahad ya riga tashi ya yi wanka ya sauya kaya ya dawo ya zauna bakin bed. Ya yi tagumi kamar ya tada Aisha kamar ya ƙyale ta. Tausayin baby yake ji ba ta yi break ba. Da kuma ita kanta dole tana jin yunwa. Bayan mintoci yana zaune yana ta kallon ta fara motsi ta buɗe ido ta ɗora su kan shi. Ya yi murmushi ya ce, sannu princess. Ta yi shiru tana yamutsa fuska ya ce, yunwa ko? Ta ɗaga kai ta ɗora hannu a cikinta ta girgiza kai. Ya sake yin murmushi ya ce, mu tafi na ba wa baby abinci. Ya tallafo ta. Ta saki murmushi tana yamutsa fuska ya ɗauke ta ya nufi falo da ita. Tsaf ba kowa. Ya ajiye ta dining ya serving Quaker da madara da Irish ya fara bata. Ta buɗe baki tana amsa tana kuma ɗauko Irish tana sa mai a baki da ɗaya-ɗaya. Yana amsa yana cinyewa. Yana ta bata har ta ƙoshi sannan ya sha ya kuma ɗaukar ta suka koma falo. Ya kunna musu kallo ya rungume ta suna yi. Ya hana Aisha girkin rana, da rana za su fita restaurant su ci. Bayan sun yi azahar sun sake wanka ya nufi ɗakin Basirat gaban shi na faɗuwa. Ya tura ya shiga tana ta kallon wayarta tana karanta littafin Ragon Miji na Shalele. Tai kamar bata san da shi ba. Ya yi tsaye a gabanta yana kallon ta. Ganin ba ta da niyyar ɗagowa ta kalle shi. A hankali ya ce, Basirat ki tashi ki shirya za mu fita cin abinci. Ta ɗago fuska tana wurga mai harara ta ce, da da ni kuke ci? Ka ga wani salon yaudara kuma? Don Allah ka bani wuri malam. Ya riƙe ƙugu yana kallon ta da takaici. Ya yi murmushi mai ciwo ya ce, ni ne mayaudari? Ta yi banza ta tashi ta ɗauko earpiece. Ta daɗe kunnuwanta. Ya ci gaba da kallon ta ranshi na ɓaci ya juya ya fita. Ta yi tsaki ta ce, ai ba mayunwaciya ka auro ba. Ya fita yana ta calming kanshi kar mood ɗin shi ya sauya. Aisha ta shiga ɓacin rai. Ya koma gunta yana ta murmushi hannunta cikin nashi suka fito suka tafi restaurant cin abincinsu. Alhaji yana cikin farin ciki matar shi is pregnant.
Ta ce ba ta son komi, amma duk da haka sai da ya mata transfer na 1 million. Ya yi waya aka kawo masa sabuwar mota fil dal light blue colour mai kyau. Yana komawa gida sai da ya biya ɗakin Hajiya Abida, tana ta bacci abinta. Ya yi murmushi ya ɗauki key ɗin motar ya fita wurin motar because an jima za a kawo sabuwa a fita da wannan. Yana zuwa ya buɗe ya fara dubawa ko akwai wani abu a ciki. Yana so da ta fito ɗaukar mota ta ga sauyin sabuwa ba tare da ta sani ba. Yana ta dubawa ba komai ciki. Yana buɗe lokar gaba ya ga takardu. Ba wasu takardu ba ne sai na gwajin jini da suka yo ita da Jamil. Ya ɗauko su ya fito a motar ya kai duba gunsu kenan ya ji ana oda a bakin gate. Bai karanta komai a ciki ba, ya dai ga result da sunan asibiti a sama. Ya maida kallo gun gate da mai gadi ke hangamewa sabuwar mota dal. ‘Yar ƙarama daidai mace ta kutso kai cikin gidan. Ya nannaɗe takardun ya sa a aljihu daidai motar ta ƙaraso parking lot ɗin. Matashin da ya tuƙo motar ya fito yana fara'a ya sunkuya ya miƙa wa Alhaji Nura hannu. Alhaji ya miƙa mai hankalinsa kan motar. Sannan ya juyo ya ce gaskiya mota ta yi kyau. Matashin ya yi murmushi ya ce muna godiya Alhaji. Alhaji ya buɗe motar ya ƙara dubawa sannan ya fito ya gwada mishi motar Abida. Ya ce ya ɗauka ya tafi za su yi magana da manaja. Matashin ya ɗau motar ya tafi. Alhaji Nura ya ciro takardun a aljihu ba tare da sha'awar sanin na meye ba. Ya maida su cikin lokar ya rufe motar ya koma cikin gida. Ɗakin shi ya wuce ya yi wanka sannan ya fito dining. Hajiya Rukayya ta yi serving ɗin shi ya fara ci yana kallon ta ya ce, na sauya wa Abida mota, na ga taki ba ta tsufa ba. Amma ke ma zan sauya miki very soon. Ta yi murmushi ta ce ni na yafe. Mota ta lafiyar ta lau kuma ni ban cika fita ba kamar ta ba. In ma na tashi wani lokacin da ta yara ake kai ni. Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi ya sauƙi mominsu lafiya. Ya yi murmushi ya ce amin. Ya ci gaba da cin abinci. Daidai time ɗin Hajiya Abida ta fito tana jin yunwa ta zo dining ɗin ta zauna ta kalle shi ta ce sannu da zuwa Alhaji. Ya ce yauwa. Sannan ya kalle ta ya yi murmushi ya ci gaba da cin white rice ɗin shi da vegetable soup. Hajiya Abida ta fara serving kanta. Hajiya Rukayya ta ce kin sha bacci. Hajiya Abida na ci gaba da zubawa ta ce wallahi ko magana ba na son yi. Yunwa tana ci na. Hajiya Rukayya ta yi murmushi tana kallon ta suka ci gaba da cin abinci. Ita kuwa har ta yi nata tare da zuri'a. Ɓangaren Fahad ko bayan sun dawo daga restaurant a falo suka zauna Aisha ta kwanta jikin shi. Shi ko kanshi a jikin seat suka yi shiru har barci ya ɗauke ta. Shi ko Fahad tunanin Fasilat kawai yake yi. Bala'in tsoron tunkarar ɗakinta yake saboda maganganunta marasa daɗi. Musamman in ya tuno sakin da ta nema kuma yana ƙara ganin bai kyauta mata ba. Ɓangaren Jamila ko yanzu sabon wulaƙancinta kullum yawo sai dare take dawowa. Gaba ɗaya Khalil bai da nutsuwa. Ya rasa ta ina zai fara sauya Jamila. Ji yake kamar ya tumɓuke duk mugayen ɗabi'unta, ya zuba mata sabbi masu kyau. Da daddare Aisha ta girki haka nan ta ji faten shinkafa take so, kuma shi ne ta dafa. Ya ji nama da daddawa da kayan ƙamshi. Barkono sai ƙamshi yake ga alayyahu an sa a ciki. Bayan sun yi isha'i suka zauna a dining table ɗin. Aisha na niyyar fara serving ya kalle ta ya ce je ki kirawo Fasilat. Gabanta ya faɗi jin ta kira Fasilat. Bata nuna ba amma tana jin tsoro ta nufi saman domin kiranta. Kallo ɗaya ya mata ya gane a tsorace take da zuwan sai dai shi ba zai iya zuwa ba shi ma. Aisha na isa ta fara knocking a hankali. Jin knocking ɗin ya sa Fasilat da ke zaune tana shan tea ta maida hankali gun ƙofar. Aisha ta ci gaba da knocking tana yi tana dakatawa. Fasilat ta kware baki za ta yi magana sai kuma ta fasa ta tashi ranta a ɓace ta je ta buɗe ƙofar da ƙarfi. Aisha ba ta ko ji alamun za a buɗe ƙofar ba. Ta ga yadda aka buɗe ta da ƙarfi, ta yi saurin matsawa baya gabanta na faɗuwa. Fasilat ta yi tsaye tana binta da maƙasƙancin kallo. Wannan 'yar kwiciciyar ɗiyar ce ke sa mijinta ihu? Ita ce mowa duk girmanta ya zam na banza? Ta ƙwace mata miji? A ɗage ta ce, lafiya? Me ya kawo ki? Tana binta da harara. Jikin Aisha ya fara ɗan rawa hannunta biyu a ɗagu ɗaya tana matsa yatsu a tsorace ta ce, yaya ne ya ce ki fito mu yi dinner. Rainin hankali kenan, ita zai aiko wa ta fito dinner? Last 3 days da ita suke yi? Ranta a ɓace tana mata banzan kallo ta kwatsa mata tsawa, ke! Jikin Aisha ya ƙara ɗaukar rawa saboda ɓacin rai da tsoronta. Fasila ta ce daga yau kar ki ƙara tako saman nan kina ji na? Idan kika kuskura kika ƙara tako shi za ki ci ubanki. Duk Duk wannan kukar aljanun da ke kanki sai sun fita, shegiya mai kama da aljanu. Ɓace min da gani. Ta ƙarasa a tsawace. Aisha ta yi mata wani banzan kallo ranta a ɓace ta juya ta nufi ƙasa zuciyarta na zafi. Fasila ta yi tsaye tana kallon ta zuciyarta na faɗa mata ta same sa a dining ɗin. Ta buga masa warning kar ya ƙara aiko mata mai siffar aljanu Fat. Aisha ko tana taka bene zuciyarta na ƙara bugawa ranta a ɓace yake. Ta manta last a mata faɗa a gida kowa yana kaffa-kaffa da duk abin da zai ɓata mata rai. Amma yanzu wata na zaginta tana kushe halittarta, tana kuma ce mata shegiya. Tana jin juwa ta ci gaba da takawa zuwa ƙasa. Tunda ta fara saukowa hankalin Fahad ke kanta. Ya ƙura mata ido, ganin kamar ba ta ko kallon gabanta tana tafiya kuma very slow. Tana zuwa last step ta yi lu za ta zube ƙasa. Da gudun tsiya zuciyar shi kamar za ta fito jikin shi na mazari ya ƙarasa wurinta. Ya yi saurin tallafe ta ta faɗa jikin shi. Ya ƙarasa zama ƙasa domin ƙafafunsa ba za su ɗauke sa ba. Ya ƙura wa face ɗinta ido, idanunta lumshe alamun aljanu ne suka bugar da ita. Kallonta ya ci gaba da yi zuciyar shi na zafi. Bai san lokacin da hawaye masu zafi suka zubo mai ba ya ci gaba da hawaye yana kallonta. Tana jikin shi ya kasa mata komi. Daidai nan Fasila ta yo ƙasan don ƙara zazzaga masa kwandon masifa. Tun kafin ta ƙarasa saukowa take kallon su yana zaune Aisha sheme jikin shi. Hankalin shi a kanta. Ta ci gaba da saukowa. Ƙarar taka step ɗinta ne da ƙamshinta ya sa Fahad saurin ɗagowa yana kallon ta. Tana ƙarasowa ta ɗage gira tana ƙara kallon Aisha sheme. Ta ɓaɓɓake da dariya tana mamaki ta tsagaita ta riƙe haɓa ta ce iye. Wato har sun taso saboda sharri. To ya yi, Allah dai ya kai mu lokacin da za su taso daga ni sai ke. Wallahi daga ranar nan kin daina aljanu. In ma na gaske ne za su kama gabansu. Fahad na kallon ta idanun shi jawur zuciyar shi na zafi. Bata damu da kallon fuskar shi ba da yanayin shi ta ce idan har kana son matarka ka daina turo ta wurina. Ka daina ba na so idan kai ma kana son zaman lafiya da lafiyarka. Ka daina zuwa inda nake shi kenan sai ku zauna lafiya. In ko ba haka ba. Ta ɗaga ido sama ta yi murmushi ta ce wallahi sai kun nemi nutsuwa da tunaninku kun rasa. Bare kuma ita wannan nakasasshiyar tuni zan iya cin ubanta in zane shegen jikin da kake kallo kake jin daɗi. Tana gama faɗa ta nufi dining cike da son ɓata masa rai ta buɗe warmers sai ga fate. Ta yi dariya ta ce masu ciki. Ta yi dariya ta ce masu ciki kenan to ya yi kyau. Ta ɗauka. Ta nufi sama Fahad na ci gaba da binta da kallo. Tana hayewa ya dukar da kai jikin Aisha. Ya saki kuka. Zuciyar shi na tsananin ƙuna shi wish zai koma rayuwar shi kamar baya. Ba tension ba stress na mata. Amma yanzu abin ya masa yawa ga Fasilat bala'i ga Aisha ciwo. Ya sha kuka tamkar mace zuciyar shi ta yi rauni sosai. Babban baƙin cikinsa in ya tuna his Fasilat ce ta koma haka. Tunani yake dama can ba ta son shi kamar yadda take cewa ita ma. Ya sha kuka sannan ya ɗauki Aisha ya shiga ɗakin shi da ita ya kwantar da ita. Ya wanko fuskarsa duk don kar ta gane ya yi kuka. Sannan ya zo ya fara mata tofi yana shafa mata ruwan. Aisha ta buɗe ido ta kalle shi sai kuma ta fashe da kuka. Hawaye na zubar mata masu zafin gaske. Ya rungumo mata jikin shi yana shafa kanta yana tapping bayanta. Ta ci gaba da kuka. Muryar shi duk ta shige a hankali ya ce Aisha, please ki yi shiru ki daina kuka kar wani ciwo ya same ku. Na yi kuskuren tura ki wurinta ba zan sake ba. Aisha ta ci gaba da kuka yana ta rarrashi. Sannan ta yi shiru tana ta sakin ajiyar zuciya mai sauti. Tana rungume jikin shi har ta lafa ya ɗago face ɗinta yana kallo. Idanunta ta lumshe ido ta ƙi kallon shi. Eyelashes ɗinta sharkaf da hawaye. In cool ya ce I'm sorry Aisha ba na son kina bari wani abu yana ɓata miki rai. Ba na son wani abu ya samu lafiyarki da ta abin da ke cikinki, ki yi haƙuri da Fasilat ki daina damuwa. Da hayaniyarta na wani lokaci ne za ta sauya insha Allahu. Kusan duk maganarsu da Aisha iri ɗaya kan za ta sauya. Aisha ta buɗe ido, yana jajir ta kalle shi ta ɗaga kai a hankali. Ya yi murmushi, ya ce thanks, ki kwanta ki huta. Ya kwantar da ita sannan ya tashi ya fita ɗakin Fasilat ya wuce ya banka ciki a zuciye. Yana zuwa ya samu ta tsatsakuri faten dama ba don ta ci ba, don kawai ta ba da haushi ne. Ta bar kular buɗe iskar AC na ta bugun shi. Ya ƙure ta da kallo ta yi kamar bata san mutum ya shigo ba ta ci gaba da kallon TV. Ya ƙarasa ya rufe kular ya ɗauka ya juya zai tafi. Zuciyar shi na ta zafi.
Yana ta cijewa ya juyo ya ce, "Ki riƙa jin tsoron Allah." Ya juya ya ci gaba da tafiya. Fasila ta ce, "Har ni za ka faɗa wa tsoron Allah, kai kana tsoron shi ne? Ko ita shegiyar aljanar matar taka na jin tsoron shi ne? Ku ne za a fara yi wa wannan kalmar." Bai juyo ba ya ƙarasa fita, gani yake kamar Fasila tana da mental illness da yake matsa mata time to time. Dining ya je ya zuba abincin a plate yana ƙyanƙyamin shi. Ya nufi ɗakin shi, ya tada Aisha ya kai spoon bakinta. Ta girgiza kai tana yamutsa fuska ya ce, "Ki ci ko kaɗan ne please." Ta ƙara girgiza kai, duk abincin da komi ya fitar mata a rai. Maganganun Fasilat suna ta mata yawo wai ita ce shegiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.